Ce an cin mashi har inda yake zanne an ɗauke shi, amma ya ce an amfani da dama aka ce ana neman shi nan Government House, ya tahi. Sai da ya ga an kama hanya da shi an wuce don ba nan ne ya fara faɗa da mutanen da suka zo suka ɗauke shi da sauransu, duba da an hita da shi gari bai gane abin da suke nufi ba. Ko mun kira wayoyinsu ba su ɗauka, kuma babu wanda ya taɓa ce muna da sunan ya jajanta muna ko mu ji sanyi ko mi ko ya tambaya halin iyalan nan nasu suke. An ban mu da nauyi, kuma an san iyakacin gudunmuwar da sun ka ba da a cikin wannan gwamnati. Kuma idan ka tsaya ka duba, shi wannan dan majalisar da ya ɗauki wannan mutane, mutane ne waɗanda yankin shi suke ba da kariya. Duk 'yan yankin shi sun san iyakacin ƙoƙarin da mutanen ke yi. Akwai wasu masoya ne waɗanda wallahi na san su, ni kaina na ina ɗaya daga cikin wanda ko da nake jam'iyyar PDP ina ƙoƙarin kare mutuncin shi, saboda mutum ne wanda bai da matsala sosai banda irin bijirowa ga ta matsala ta siyasa. To kusan dai wata 5 ɗin, kamar yadda na gaya ma, mu har yanzu babu wani ɗan siyasa da muka samu ya zo ya jajanta muna ko kuma ya ce muna ga halin da ake ciki ko kuma an kusa kai ƙarshe. Babu ɗan siyasa, babu wani wanda ya zo ya gaya muna magana mai sanyi wadda za ta samu ɗan ji sauƙi mu san cewa abun yana tahiya, ana na ana yi. Misali, babu shi gaskiya, babu wani ɗan siyasa da muka samu muka ji wasu abubuwa da ke fuskanta. Shine ɓacin ranmu, inda har a ce mun samu wani yana zuwa yana gaya muna ga yadda abubuwan ka tahiya ko kuma yana jajanta muna, to ko ba daɗi za mu san mutanen nan suna da muhimmanci cikin wannan gwamnati. Kada ya manta cewa mutanen shi ne, siyasa shi, shi ɗan siyasa na farko wanda sun kabi har suka ga an kafa gwamnatin shi. Na san wanda MP ga hannun shi ta kai ni ta kwana gare shi saboda soyayyar Zannan Bungudu. Wannan shi wanda nake gaya ma shine yayana, har wasu ma na mishi kirarin da cewa giwa na Zanna. Kada ya mance cewa shi ma kanshi ya san da wannan kirari. Wallahi tallahi, yadda nake gaya ma, a 2015 an yi wasu hitintunu a karamar hukumar mulki ta Bungudu, wanda shi ɗaya daga cikin su shi ya ɗan majalisar nan hanjin waya waya ta, domin shi muna mun watan da ya kai 5 muna jinyar shi asibiti.
Shi yayan ku?
Shi yayan namu. To saboda haka ina kira Zannan Bungudu da ya waiga ya duba irin mutuncin da aga mai gidan shi Alhaji Abdulaziz Abubakar Yari. Mutum ne dattijo wanda bai biya irin yan ga abubuwan na siyasa. To ya hankuri matsayi, Allah ya riga ya sallame shi, duk wata ni'ima da yake samu ta duniya Allah ya bashi. To kada ya amfani da damar da ke gare shi ya dawo waɗanda ba su ma kai su kawo ba, ƙananan 'yan siyasa ma waɗanda bai kamata a ce yana biya su ba, don ba irin su ya kamata a ce ga matsayin da Allah ya kai shi ba ana jin shi yana rigima da su. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Yan uwana, kamar yadda kuka sani, sunana Yakuba Rabi'u Jirgi, kuma dan gwagwarmayar jam'iyyar PDP.
A wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so musamman makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu mai albarka.
Alhamdulillahi, abin da ya kawo ni anan shine ina so in kira gwamnatin jihar Zamfara, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, akan mutanenmu da aka ɗauka. Ɗaya daga ciki akwai yayana, kuma akwai mutanensa waɗanda su ne CPG na yankin Bungudu, wanda shi yayan nawa shine ciyaman na 'yan tauri na jihar Zamfara, wanda azumi na 4 ga wata aka ɗauke su. Yanzu ana magana kusan wata 5 wanda an kwashi waɗannan mutane, ba mu san abin da suka yi ba, ba mu san abin da suka aikata ba a kai, illa dai kawai mun ji an kwashe su, har yanzu babu wani labari.
A waɗannan mutane, a in ka ce an kwashe su, shin wasu mutane wanda ba ku san ko su wani sun ha kwashe su, ko kuma kila 'yan bindiga ne na kwashe su?
To alhamdulillahi, a namu hasashe kuma a zargin da muke yi, tunda mun samu dama ga wasu mutane, mun ji cewa mutanen da aka ɗauka namu kamar daga wani ɗan majalisa mai kawai ƙananan hukumomin Marar Bungudu yasa aka kame su. Idan baka manta ba, kwanan baya mai daraja gwamna ya hito ya yi magana akan cewa duk wani taro na siyasa ya dakatar da shi, duba da matsalar tsaro da muke fuskanta a jihar Zamfara, wanda shi dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Mara Bungudu ya yi taron nashi a Bungudu, wanda su kuma waɗannan CPG suna ɗaya daga cikin jami'an tsaro waɗanda ke wannan aiki a Bungudu Local Government, suna dai kula da rayukan al'umma da sauransu. To kuma duk abubuwan da mai daraja gwamna ya faɗi sun jiya, sun dai ƙoƙarin ya za a yi su kare al'ummar su da sauransu.
Ban gane su kare al'ummar su ba, irin faɗa an ka zo yi da su ko kuma me ya faru?
To alhamdulillahi, su da duk inda ya kamata su kare akan gwamnatin su ta PDP sun yi, inda ya diban cewa kamar an illata wasu mutane nashi, wasu yana ma cewa an kashe wasu mutane nashi, wanda babu wani wanda zai iya kawo ma tabbacin cewa an kashe mutum ko wanda an ka bula.
Wa ce an kashe wani?
A su mutanen nasu 'yan jam'iyyar APC suna rubuce-rubuce a social media cewa an kashe mutane, an yi mi, an yi mi, wanda babu mai iya kawo maka cewa ko mutum guda wanda an ka buga da bulala, babu shi, babu wanda sun ka taba, illa kawai sun yi amfani ne da dama irin ta siyasa domin musguna ma 'yan al'umma.
A su waɗannan yanne naka, a su jami'an tsaron CPG ne ko kuma a mini ne?
Alhamdulillah, jami'an CPG ne wanda mai daraja gwamnati ɗauka domin kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, wanda suna ƙoƙari koyo sha za a yi ne su kare rayukan al'umma da sauransu, saboda ɗaukar su da aka yanzu kusan wata 5 can da kana iya sayan dabbobin ka ka saki lahiya lau, baka da wani haufi ko wani abu. Yanzu ɗaukar su da an kai, baka da damar ka sayi dabba ka saki, wallahi sai da a ɗauke. Yanzu barayin dabbobi da na mashina da sauransu duk sun ƙara muna yawa yawa a cikin yankin mu na Bungudu. Kuma idan ka tsaya ka duba, shi wannan dan majalisar da ya ɗauki wannan mutane, mutane ne waɗanda yankin shi suke bada kariya. Duk 'yan yankin shi sun san iyakacin ƙoƙarin da mutanen ke yi. Akwai wasu masoya ne waɗanda wallahi na san su, ni kaina na ina ɗaya daga cikin wanda ko da nake jam'iyyar PDP ina ƙoƙarin kare mutuncin shi, saboda mutum ne wanda bai da matsala sosai banda irin bijirowa ga ta matsala ta siyasa.
A su da an ka ɗauka a matsayin CPG, ko in ce jami'an askarawa, to me kuma haɗa su da zuwa wurin taron siyasa ko kuma inda ake abun siyasa ko kuma ofishinsu ko wani abu a kusa ga?
Ba su je wurin taron siyasa ba, illa dai an ofis ɗin suna kusa da inda mutane ne ke wucewa da sauransu. Sun yi ƙoƙarin su kare kansu ne daga mutanensu da sauransu, wanda mutane ne ya amfani da dama sun kace an kashe mutane, an bubbuge wasu mutane da sauransu, wanda babu wani wanda zai kawo maka bidiyo ko wani abu na cewa gashi an kashe mutum ko wani. Wallahi babu wanda an kasa ko an ka buga, babu shi gaba ɗaya. An kai wannan taro an kare. Duba da ma sun gudanar da wannan taro sun karya doka ta gwamnati, wanda mai girma gwamna ya yi kira ne domin ƙara ƙarfafa kai ƙarshen matsalar tsaro, amma ba su bi umarnin mai janar gwamna ba, sun kai yadda suka ga dama.
A cikin waɗanda an ka abba ko in ce an ka kama, a wa an me wa dan uwanka cikin su?
Dan uwana shine chairman na yan tauri na jihar Zamfara, wanda kowa ya san shi, Isiya Giwa, wanda ya ba da gudunmawa ga gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Saboda haka ina amfani da wannan dama ina kira ga mai girma gwamna.
Kafin mu je ga kira, shi wannan dan uwana kusan wata 5, a binciken ku kun samu yin waya da shi ko kuma kila kun san inda yake?
Mun samu yin waya da shi, mun ji halin da yake ciki. Mun yi waya da shi, yana muna bayanin da sauransu, da duk waɗanda na kama shi misali duk ya gaya muna. Lokacin da aka zo ɗaukar shi, an yi amfani da dama aka ce ana biɗar shi daga government house. Saboda mu lokacin da aka ce an ɗauke shi mun yi mamaki, a ce an cin mashi har inda yake zanne an ɗauke shi, amma ya ce an amfani da dama aka ce ana neman shi nan government house. Ya tahi, sai da ya ga an kama hanya da shi an wuce don ba nan ne ya fara faɗa da mutanen da suka zo suka ɗauke shi da sauransu. Duba da an hita da shi gari, bai gane abin da suke nufi ba.
Su waɗannan mutane an ɗauke shi jami'an tsaro ne ko kuma menene?
To, jami'an tsaro ne ya turo daga Abuja suka ɗauke shi.
Yanzu yana ina?
Yanzu magana da nake yi yana Abuja, gidan yarin Kuje.
A bayan ya tafi can, wane yunkuri ku yan uwa ne kun kai da kuma a ita gwamnatin jihar Zamfara?
To, alhamdulillahi, mu ba mu da wani wanda muke dibo makusanci ne wanda muke iya kaiwa kusa gare shi domin kai mushi irin wannan koken. To, duban mu dai shi ciyaman na karamar hukumar mulki ta Bungudu, Alhaji Nura Nu, shi muke da dama wanda muka san koyo shi yana tare da su, kuma shi muke iya kai ma kuka ya saurare mu sauran. To, ko mun kira wayoyin su ba su ɗauka, kuma babu wanda ya taba ce muna da sunan ya jajanta muna ko mu ji sanyi ko mi ko ya tambaya halin iyalan nan nasu suke. An ban mu da nauyi, kuma an san iyakacin gudunmuwar da sun ka ba da a cikin wannan gwamnati.
In na fahimce ka, a ina maganar kila a yanzu wani hali ya ne da mata?
Iyalan shi suna cikin wani hali munan ne. Mu da dan kasuwancin ne da muke gudanarwa, muke dan amfani da abubuwan da muke samu domin mu kare ma iyalansu mutuncin su da sauransu. Kaga ko miye karhin mu, yau wata 5 mun isa mu ce mun sha jiki sosai, tunda ba mu samu wani taimako ba daga waɗannan mutane irin su Alhaji Kabiru Lawan Dare da shi Honorable Nura Enu, tunda su ne uwayen gidansu wanda muke duban idan mun kai koke muka samu ganin su, muka ga musu halin da iyalansu suke ciki, muna tunanin cewa insha Allahu za su saurare mu kuma za su yi. To, babu wani makusanci wanda muke tunanin zai iya kai mu kusa gare su ko kuma mu gaya musu halin da iyalansu suke ciki da sauransu. Babu wani makusanci da muke da shi.
A kamar da kace shi a shugaban 'yan taure na jihar Zamfara, wanda wannan na nuna cewa kila jigo ne a cikin al'umma, a kuma iri ne a ce kila ba a gan shi ba ko kuma kila jami'an tsaro sun kama shi a na watanni. A wani yunkuri kila ko akwai wani abu da kun ka samu an ka kila a zo gida kila ko kuma a yunkurin da ku yan uwa ne kila a je a yunkurin a ga an hito da shi daga yanayin da yake ciki?
To.
To, kusan dai wata 5 ɗin, kamar yadda na gaya ma, mu har yanzu babu wani ɗan siyasa da muka samu ya zo ya jajanta muna ko kuma ya ce muna ga halin da ake ciki ko kuma an kusa kai ƙarshe. Babu ɗan siyasa, babu wani wanda ya zo ya gaya muna magana mai sanyi wadda za ta samu ɗan ji sauƙi, mu san cewa abun yana tahiya, ana nan ana yi misali. Babu shi gaskiya, babu wani ɗan siyasa da muka samu muka ji wasu abubuwa da ke fuskanta. Shine ɓacin ranmu, inda har a ce mun samu wani yana zuwa yana gaya muna ga yadda abubuwan ka tahiya ko kuma yana jajanta muna, to ko ba daɗi za mu san mutanen nan suna da muhimmanci cikin wannan gwamnati.
Yanzu ku wani hali kuke ciki?
Gaskiya halin da muke ciki bai ma ban ma iya misalta ma misali, saboda shi wanda aka ɗauka kusan shine ɗauke da gidanmu, shine ke ƙoƙari ko yaushe gurin shi za a yi da ya ga kare mutuncin gida da uwaye da yan uwa sosai. Duk kusan gida shi yake ɗauke da shi. To yanzu nauyin mu kanmu, wallahi abubuwan sai dai salati. Gashi shine ɗauke da nauyin, kuma kusan wata 5 da ɗauke shi, kaga dole mu ce mun shiga cikin wani hali.
A bayan an ɗauke shi, a ku yanzu a me kuke fata?
To, yanzu fatan mu dai muna kira gwamnatin jihar Zamfara da ta taimaka muna. Mun san gwamnati na da alfarma, akwai inda take neman alfarma akan waɗannan bayan Allah. Mutane ne waɗanda ba mutum suka kashe ba, ba wani suka illata ba, illa dai kawai ne an yi amfani da mulki da yake gani yana da shi ne ya aikata sa aka kame waɗannan mutane. To, ina kira ga mai girma gwamna ya taimaka, matsayin da aka gare shi ya amfani da shi. Yana da alfarma, mun sani wallahi, kuma yana ƙoƙari. Abubuwa sun mishi yawa a jihar Zamfara, mun sani ana fuskantar matsalolin tsaro. To ya kamata a taimaka, saboda su ma waɗannan mutane jami'an tsaro ne waɗanda suna kare al'ummar karamar hukumar mulki ta Bungudu. Don Allah muna kira ga mai daraja gwamna da duk wani mukarraban gwamnatin nan da su taimaka muna waɗannan bayan Allah su samu su ga sun dawo wurin iyalansu.
A kayi magana akan cewa dan majalisar ku na tarayya na Bungudu da Maru akan cewa, amma dai wannan zargi ne kuka yi a kai ne cewa shi yasa an ka ɗauke su ko tun da ba ku da wani.
To, zargi ne, amma su kansu wanda aka ɗauka sun tabbatar muna, tunda mutane ne waɗanda kaga an shiga misali kotu da ɗaya, an shiga biyu, sun isa su san cewa waye sa aka kama su kuma wane ne a dalilin zuwan su wurin. Wanda kaga kusan in ce ma ya ma wuce zargi, tunda mun san wanda ya sa aka kama su misali.
To can ya an ka yi an ka san wace kotu an ka zauna da su?
To, mun za an fara zama da sunan ko babban kotun jihar Zamfara, har dai kes in ya koma kuma can Abuja. Mu har an fara zama shari'ar da su a nan kotu da take jihar Zamfara, wannan High Court ɗin babba ta wurin Government House na aka fara zama a wannan shari'ar. To har kuma shari'ar ta koma Abuja.
To nan jihar da an ka zauna da su, suwa ke kare su?
To gaskiya a nawa sani, tun da ni mu ba za a bari mu shiga ba a wurin, gaskiya ba zan iya ganewa ba saboda Allah.
To can a Abuja yanzu wani hali ake ciki?
To yanzu halin da ake ciki Abuja, inda suka tabbatar man da bayanin cewa ana zargin su a matsayin sun kashe wasu, aka ba shi dama shi wanda ya ce sun kashe da ya kawo shaidu na mutanen da za su tsayo cewa an kashe mutanen nan wayanda ya ce an kashe. To babu shaidun har bisa ga yau, kuma ya kamata gwamnati ta yi amfani da wannan dama, tunda babu wani shaidu da suke da shi na cewa an kashe mutanen nan. To gwamnati kaga ta samu galaba da damar da take amfani da ita domin kwato mu nan bayan Allah haƙƙinsu misali.
Shi wannan dan majalisa, kamar yadda ka faɗa cewa dan majalisar ku ne, kuma yana ɗaya daga cikin jagororin ku waɗanda ku shi kai ne idan ya ga kila an yi wani abu kila da zai cutar da ɗaya daga cikin talakawa ne, ya tashi tsaye da ƙarfi ne ya ƙare. Wani kira za ka yi gare shi? ganin cewa shi kan shi wannan wanda aka kama ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda yake wakilta a Abuja.
To, da farko To alhamdulillahi, ina kira gare shi da ya duba, ya tausaya, ya duba halin da waɗannan bayan Allah suke, kuma kada ya manta cewa mutanen shi ne, siyasa shi, shi ɗan siyasa na farko wanda sun kabi har suka ga an kafa gwamnatin shi. Na san wanda MP ga hannun shi ta kai ni ta kwana gare shi saboda soyayyar Zannan Bungudu. Wannan shi wanda nake gaya ma shine yayana, har wasu ma na mishi kirarin da cewa giwa na Zanna. Kada ya mance cewa shi ma kanshi ya san da wannan kirari. Wallahi tallahi, yadda nake gaya ma, a 2015 an yi wasu hitintunu a karamar hukumar mulki ta Bungudu, wanda shi ɗaya daga cikinsu shi ya ɗan majalisar nan hanjin waya waya ta, domin shi muna mu watan da ya kai 5 muna jinyar shi asibiti.
Shi yayan ku?
Shi yayan namu. To saboda haka ina kira Zannan Bungudu da ya waiga ya duba irin mutuncin da aga mai gidan shi Alhaji Abdulaziz Abubakar Yari. Mutum ne dattijo wanda bai biya irin yan ga abubuwan na siyasa. To ya hankuri, matsayi Allah ya riga ya sallame shi, duk wata ni'ima da yake samu ta duniya Allah ya bashi. To kada ya amfani.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.